Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya, wanda ya kasance a yau na fita ta tara. Shirin da manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas,
Mustapha Ibrahim Kaliya,
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. Alal haƙiƙa a bayyane take cewa mafi yawan al'ummar Najeriya suna rayuwa ne cikin kunci da talauci, yayin da waɗansu 'yan ƙasar ma abin ya zarce haka, domin a iya cewa suna rayuwa ne cikin tsananin kunci da baƙin talauci wanda ya riga da yi wa 'yan Najeriya da yawa da baibayi ko kuma a ce katutu. Idan ana zancen Najeriya, batu ne akan kimanin mutane miliyan 200 da motsi a sama, jihohi 36 haɗi da babban birnin tarayya Abuja da kuma shiyoyi guda shida na tsarin ƙasar. Yawan albarkatun ƙasar na fili da na ɓoye bai amfani da yawan al'ummar ƙasar ba, cewar wani tsagi na 'yan Najeriya, bisa hujjoji na cewa ƙasar bata mori shugabanni masu kishin al'ummarsu ba, sai dai masu kishin aljihunsu, mai za su samu, mai za su tara, mai za su bar wa 'ya'yansu da matayensu. Waɗansu shugabannin ma hatta 'yan uwansu na kusa ba su amfane su da komi ba, sun zama inuwar giginya ne na nesa kawai yake morarsu. To amma dai a iya cewa da akwai 'yan kalilan daga cikin waɗannan shugabannin waɗanda suna kwatanta adalci da tausayi har ma da riƙon amana. Sai dai irin waɗannan shugabannin ƙarancin da suka yi a Najeriya ya sa ba a iya ganin tasirin su, ko da suna da zummar kawo wani sauyi da ci gaba, hakan baya tabbata, domin 'yancin yedu da hamburin hayam sun kasance su ne masu rinjaye a kujerun iko waɗanda ake da su a ƙasar. A don haka abin da kamar wuya samun galabar waɗancan shugabanni masu zummar kawo sauyi a ƙasar. Salon mulkin da wasu ke yi a Najeriya salo ne da wani tsagin 'yan ƙasar ke kira da kashin dankali, na sama ya taushe na ƙasa, wasu kuma na yi masa kallon mulkin ko in kula, idan har ciwo ba shi a jikina shi kenan, wato abin da ake ce ma in jifa ta tsallake ni to ta faɗa kan kowa. Cewar wannan tsagi dai na 'yan Najeriya, matsalolin da ke addabar su da a ce su ma masu kujerun mulki tana addabar su, to da lalle sun canza salo, sun sake shiri babu ɓata lokaci don kawo ƙarshen wannan tarin matsaloli, kuma za su zage damtse su hakan babu ɓata lokaci, tunda abin su ma ya shafe su dumu-dumu. To amma da yake abin na ƙasa ya shafa, matakan da ake ɗauka sun yi sakwa-sakwa a cewar wannan tsagi na 'yan Najeriya.
Bari mu ɗauki abu biyu zuwa uku wadda jam'iyyar APC ta ce sai ta mai da su tarihi a tarayyar Najeriya. A 2015 tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari inda ya kurin kau da matsalar tsaro wanda jam'iyyar su ke zargin wai jam'iyyar PDP ce ta kawo. Buharin ya ce zai wanke duk wata daudar cin hanci da rashawa siɓil a tarayyar Najeriya, sannan kuma zai bunƙasa tattalin arziki tare da samar da ababen more rayuwa ga 'yan ƙasa. Na san wani abu ya ɗasu a zukatan jama'a da yawa masu sauraro na. Na zayyana waɗancan ababe, yanzu kuma zan yi fiɗa kaɗan. Gwamnatin jam'iyyar PDP ta ban mulki, Najeriya tana matsayin ƙasa ta ɗaya mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Yau an wayi gari ƙarƙashin Buhari ya zuwa Tinubu, tuni Najeriya kawai ta koma ta huɗu. Abin da ya shafi tsaro kuwa, gwamnatin PDP ta tauna tsakuwa, inda mai girma Goodluck Jonathan ya yi aiki tukuru don magance lamarin tsaro, inda wasu daga cikin 'yan ƙasar suka ce ya gaza baya komai a kai, har ta kai ga an sace 'yan matan Chibok kimanin 200 da wasu 'yan motsi a kai. Don haka aka riƙa gumu na cewa fa sai an canza PDP ta yi wa 'yan Najeriya rikon sakainar kashi. Haka ko aka yi, 'yan Najeriya suka kifar da gwamnatin Ebele Jonathan Kef, suka ɗauko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jam'iyyar APC a 2015. Bari in tuna muku wasu abubuwa waɗanda waɗansu ku tuni sun manta, wasu kuwa abin yana ransu. Ko kun tuna cewa a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne aka yi sace-sace na ɗalibai da malamansu wanda ya girgiza tarayyar Najeriya?
A watan Fabrairun shekara ta 2018 Ne wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram suka kai hari makarantar mata da ke garin Dapchi na jihar Yobe, sannan suka sace ɗalibai kimanin 110. Lamarin ya faru ne kusan shekaru 4 bayan sace 'yan matan makarantar Chibok.
Kazalika watan Disamban 2020 wasu 'yan bindiga suka kai hari a makarantar sakandaren kimiyya ta maza da ke garin Kankara na jihar Katsina, inda 'yan bindigar suka sace ɗalibai fiye da 300.
Har ila yau a cikin watan Fabrairun shekara ta 2021, kazalika 'yan bindiga sun kai hari makarantar kwana ta mata da ke garin Jangebe a jihar Zamfara, wato GSS Jangebe, inda suka sace kimanin ɗalibai 117.
A ranar Talata 16 ga watan Fabrairun 2021 wasu 'yan bindiga suka shiga makarantar sakandaren maza da ke Kagara a jihar Neja, inda nan ma suka yi awon gaba da wasu ɗalibai tare da malamansu, har ma da wasu iyalan malamai.
Har ila yau dai a cikin watan Maris ɗin shekara ta 2021 ma wasu mahara ɗauke da makamai sun afkawa kwalejin horas da harkokin noma da harkokin gandun daji ta gwamnatin tarayya, wato Federal College of Forestry Mechanization, a unguwar Mando a cikin garin Kaduna, inda suka sace ɗalibai kimanin guda 30.
A watan Afrilu na 2021 hukumomi a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya suka tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai hari akan jami'ar Greenfield da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, inda nan ma suka sace ɗalibai da dama.
A ranar 30 ga watan Mayun shekara ta 2021 wasu 'yan bindiga akan babura suka shiga garin Tagina a jihar Neja, inda suka kutsa makarantar Islamiyya ta Salihu Tanko Islamic School, inda suka sace ɗalibai kimanin guda 150.
Sannan a watan Yuli na shekarar 2021 inda 'yan bindigar suka kaddamar da hari akan makarantar FGC da ke garin Yawuri na jihar Kebbi, inda suka yi garkuwa da ɗalibai masu yawa.
Wasu 'yan bindiga sun yi wa makarantar firamare da ƙaramar sakandaren Kuriga da ke yankin ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna ƙawanya, tare da yin awon gaba da wasu ɗalibai kimanin mutum 287 da malamin su guda ɗaya, ko da yake a lokacin shi malamin ya samu ya kuɓuta. Duka dai waɗannan ɗauki ruga da aka yi wa ɗaliban makarantu daban-daban a Najeriya duk sun faru ne a gwamnatin APC kuma a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, balle kuma a yi maganar 'yan fashin daji waɗanda suka hana manoma sakat da sauran nau'o'in matsalolin tsaro, har zuwa tsadar rayuwa wanda ɗan ƙasar ya kwashe tsawon shekaru yana ɗanɗana kuɗarsa. Wani abin da za mu sake waiwaye a kai shine gwamnatin PDP lokacin Jonathan ta ƙara kuɗin man fetur, wanda ya janyo zazzafar zanga-zangar rashin amincewa da hakan daga da yawan 'yan Najeriya, ciki kuwa har da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokacin da ma tsohon gwamnan jihar Lagos kuma shugaban ƙasar Najeriya a yanzu Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ya tilasta daidaita farashin man fetirin.
Sai dai abin mamaki, abubuwa da dama da 'yan Najeriya ya cancanci su yi zanga-zanga a kai sun faru da yawa a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari: rashin tsaro, tsadan man fetur da kuma tsadar rayuwa, koma bayan ilimi da kuma sauransu. Amma 'yan ƙasan ba su yi hakan ba. To abin tambaya a nan shine, shekaru 8 ɗin Muhammadu Buhari sun gamsar da 'yan Najeriya kenan? Kusan ma iya cewa eh, tunda aka buga kugen siyasar shekarar 2023 kuma 'yan ƙasar suka sake rubdugun ruwan ƙuri'u ga jam'iyyar APC, suka zaɓo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai tun kafin a kai ko ina 'yan Najeriya da yawa kuma suka ɓara, har wasu na cewa da alama tsananin ukuba da tsadar rayuwar da aka yi fama da su a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamar fa zai zamo sharan fage ne, domin da alama mulkin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kuru-kuru ya zo da yaji, har ma da barkono mai ɗan karan faɗa. Dole ne faɗan Najeriya ya nemi ruwan kuskure baki. Cire tallafin mai da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zage ya yi, shi ya tuntsira 'yan ƙasar cikin mawuyacin halin da ba su taɓa samun kansu a irinsa ba. Shekara ɗaya tak na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya haddasa tsananin mawuyacin rayuwa, inda wasu 'yan ƙasar tuni suka riƙa ɓara suna faɗin cewa fa gara mutuwa ta riske su, su mutu kawai su huta da irin wannan matsin rayuwa.
A daidai wannan lokaci a Najeriya an kai matakin da idan za a tara mutum 1000 yana da wuyan gaske a ce an samu mutum guda 10 wanda suka ci abincin safe, rana da na dare. Da yawan mutanen ƙasar sai rama kawai suke, suna fadawa kamar sun taso daga ciwo ko kuma sun kwashe shekaru ba su ci ba. Matsalar dai tsaro bata kau ba, sai ma dai wasu yankunan jihohin ƙasar Ke sake faɗi suna cewa lamarin rashin tsaro fa yana ƙara ƙamari, musamman birnin Gwari a jihar Kaduna. To ko ɗan Najeriya zai kai labari a irin wannan tsadar rayuwa kuwa? A daidai wannan lokaci da wannan shiri yake zuwa maka, mai sauraro, nawa ka sayi gwangwanin wake ko tuwo yana tukuwa a gidanka? Bikin sallah da aka yi, ko ka samu kayi shinkafa 'yar al'ada wato fara mai miya? Rayukan kaji nawa ka ɗauka, raguna nawa ka saya, kuma nawa ka ba da kyauta ko sadaka? Allah sarki, daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2015, shin a gidanka yaya kake bikin sallah?
Amma duk da irin wannan tsadar rayuwa, ba abin mamaki ba ne a shekara ta 2027 ɗan Najeriya ya sake zaɓen jam'iyyar APC, musamman idan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce a sake bashi dama. Shekara 4 sun yi masa kaɗan ya aiwatar da tsare-tsarensa, kamar da yadda aka yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan mulki.
A gefe guda kuwa, wasu masu sharhi kan lamuran siyasar Najeriya na ganin cewa waɗannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar da akwai laifin 'yan ƙasar dumu-dumu a ciki. Hujjar su a nan ita ce tuni sun ba da kai bori ya hau, masu mulki sun gano lagon su, daga ciki ita ce yunwa. A don haka za su yi ta raba musu abincin da bai taka kara ya karya ba domin su ƙara soyuwa a zukatansu idan zaɓe ya zo, su fiddo da kuɗi da ɗanyen abinci su ja ra'ayin talakan ƙasa, tunda sun san a yunwace yake, ya sake ba su ƙuri'a su koma kan kujerunsu, sai kuma a ɗora daga inda aka tsaya. Cewar dai waɗannan masu sharhi, matuƙar talakan Najeriya bai sauya salonsa ba ya martaba 'yancinsa, to lallai za a yi ta tsalle ne a wuri ɗaya, masu mulki suna ƙara kuɗancewa, shi ko talaka yana ƙara shiga halin ina za a saka. Ya kai ɗan Najeriya, yaushe ne ƙuri'arka za ta yi maka amfani ka kawar da kai daga abin hannun 'yan siyasa ka zaɓi abin da ya kwanta maka a rai? Yaushe ne ɗan takarar da bai da kuɗi kuma bai da ƙarfi sai talaka zai fara cin zaɓe?
Yaushe ne ɗan Najeriya zai kakkaɓe canza shugabanni? Zargin da ake wa wasu 'yan siyasan Najeriya cewa sun maida ta kasuwanci. Kun taɓa tunani a kai hakan ne koko a'a? Fita daga cikin ƙangi koko matsin rayuwa zai tabbata ne kawai idan su ma 'yan ƙasar sun canza. Lokaci dai yana tafe.
Idan har ɗan ƙasa ya so ya canza, salon mulki shi ma zai canza. To hakan nan a ƙaramar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, Najeriya, Alhaji Ibrahim a tafarfasa, ɗaya daga cikin halastattun 'ya'yan jam'iyyar PDP, ya sake arzikin gamdakatar da shirin shugabanci a demokuraɗiyya. Ya ce yana so ne ya yi yabo da jinjina, sannan ya karanto al'ummar ƙaramar hukumar Sabon Gari shiya ta ɗaya da ma jihar Kaduna, Najeriya, wane ne Dr. Nasir Bashar Aminu, ɗaga marigayi Iyan Zazzau Alhaji Bashar Aminu, da irin gagarumar rawar da yake takawa ta fuskar ba da gudunmuwa ga al'umma da irin bajintar yaban da yake a jam'iyyar PDP.
Dr. Nasiru Bashar Aminu dai kowa ya san Bashar Aminu Iyan Zazzau, Allah ya gafarta mashi. Kowa ya san irin alkhairan da mai girma Iyan Zazzau ya gudanar da ƙarama tun daga ƙaramar hukumar Sabon Gari zuwa jihar Kaduna zuwa Najeriya, ba ma nan ba har Afirka gaba ɗaya. Mai girma Iyan Zazzau ya yi alkhairai wannan ba za su misaltu ba. Ga yau Allah ya kawo mana magajin shi, shine Dr. Nasir Bashar Aminu, wanda Allah ya zaɓo a cikin yaran shi duka. Sai ya tunani ya ga cewa irin waɗannan alkhairai da mahaifinsu ya bari bai kamata a bari ba, ya kamata su ɗora. To shine Allah ya sa ba ma ya ƙasar ya yi tunani ya ce bari ya ɗora daga inda mahaifinsu ya tsaya, shi ma ya ci gaba ya ga da abin da Allah zai bashi. Dama an ce kyan ɗaya gajin uban shi. To alhamdulillah, Dr. Nasiru Bashar Aminu, Allah ya sani ni dai ni kaina shaida ne wanda zan iya ba da tabbacin cewa ta ni jagorancin da ni ma ya ɗora min cewan do Allah da annabi in kula da waɗansu abubuwa da zai yi na alkhairai waɗanda yana so lalle a taimaka ma al'umma. To musamman magana ruwa, lokacin da ake wahalhalu na ruwa sosai, mutane za ka gansu ƙarfe 1 dare, 2 dare, har gari ya waye ana neman wahala. Ya ce kai, muka yi magana da shi, ya ce to wannan abu lallai ya ga ya dace a tausaya al'umma. To shi ne fa lalle aka je aka samu wurare waɗanda suka fi tsananin buƙatuwa, aka yi musu bohol bohol waɗanda alhamdulillahi an samu sauƙin rayuwa. Sannan kuma ya yi haƙuri don Allah don annabi, wasu abubuwan yakan ce ma karin faɗa, to amma ya haƙuri zan ɗan faɗi kaɗan ne, ba zan faɗi abubuwa masu yawa ba, kaɗan. Ya yi haƙuri, ina neman afuwa. Musamman lokacin bayan bohol bohol ɗin nan da aka yi a lokacin azumi, ni shaida ne, lalle lokacin azumi ya ba da umarnin a taimaka ma al'umma da shinkafa da gero da suga Waɗanda za a samu sauƙin rayuwa. Wannan in Allah ya sa lokacin da mutane suka yi buɗe baki za su samu abin da za su kai baka. Ya ba da irin wannan gudunmuwa lalle alal haƙiƙa. Yakan ce don Allah ma kar a faɗa, sai dai ya ba da a aika wa mutum kawai, mutum ya ga cewa ga wani sako daga Dr. Nasiru Bashar Aminu. Akwai lokacin ma da muka ɗan sassa hotunan shi ta cewa da ma mun bari da Allah shi bai so a dinga irin wannan, yayi abu dan Allah kuma ya za a yi. Ce to abin alkhairi wani zai so ya ce a daga wajen wane ne. To shi yasa duk wasu alkhairan ma ba ma iya faɗi. To irin wannan alkhairi bai tsaya nan ba. Haka kuma daga an ce ga wasu marasa lafiya ko ana wani buƙata, ga wata larura yau halin yau, to shi ma zai ce a to lalle a taimaka, shi ma a je a duba a gani a aiwatar. Sannan kuma musamman matasa ma wani lokaci za su ce ga wasu bukatuwa na cewan za su yi wasan ƙwallo ko za su yi wani shirye-shirye haka, shi ma za su sanar mashi, sai ya ce to in je in gan ya dace lalle a yi. Musamman akwai 'yan jam'iyya, 'ya'yan jam'iyyar mu lokacin nan ma da aka ce za a sassai kati na jam'iyya, musamman irin wannan ma akwai waɗanda ba su da irin kuɗin da za su siya. Hakanan ya dinga badawa irin wannan taimako, an sai ma al'umma irin katin jam'iyyar nan, ni dai ban san iyaka ba.
Ba iyakacin jawaban Alhaji Ibrahim a Tafarfasa ɗin ba kenan, a sake tarawa shiri na gaba don jin sauran batutuwa akan Dr. Nasir Bashar Aminu. A nan shirin zai daddage ya dasa aya abin da aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu, Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.